Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mataccen Buri, wanda yau muke cikin kashi na 10. Kai tsaye asibiti aka kai ni, Ummi da Nabila suka zo da ruwan zafi na wanke jikina, aka shafe mini jiki da magani. Sannan na ci abinci, na sha maganin da aka jona mini ƙarin ruwa, aka lulluɓe ni da bargo sai bacci. Sai 7 na safe na farka. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Sai 7 na safe na farka, na ga Nabila zaune a ɗakin da nake, babu laifi jikin nawa ya rage ciwo. Na tashi hankali yana cije baki, ta taso da sauri ta ce, "Sannu yaya." "Yauwa," na fada yana saukowa daga kan gadon. Sai ta zo za ta riƙe ni, ne mata mugun kallo na ce, "Ki dala matsa." Ta koma ta zauna har hawayen da ba sa yi mata wuya sun zubo. Cikin zuciyata na ce, ai duke kika ja mini komai yar wahala. Dan ni dai a ganina tun farko da na samu Nabila cikakkiyar budurwa, zan iya haƙuri ne maleji da ita kafin zuwan lokacin da zan yi yaƙin kwatar Kairi. Na shiga ban ɗaki ne alwala kafin na fito na shimfiɗa mana sallaya. Ina idarwa kafin na fito na shimfiɗa sallaya na tada sallah. Ina idarwa ta miƙo mini brush da makilin. Bayan na yi na dawo na zauna, ta zuba mini abin kari, ta kawo gabana tana sake min sannu. Da na gama ta ɗauko maganin da aka shafa mini jiya, murya tana rawa ta ce, "Likitan ya ce idan ka tashi na shafa maka." Na harare ta, sannan na rage kayan. Ban ce komai ba, hakan ya bata damar shafa min da ta gama. Da miƙo mini magani na sha sannan ta miƙo mini wayata. Su waye suka kira ni? Na tambaya kafin na karɓa. Ta ce tun ranar a kashe take. Na karɓa na kunna, na bi duka na goge duk hotunan Faiza da duk wani abu da ya dangance ta. Sannan na kira layin Kairi don na ji lafiyarta. Babu jimawa ta ɗaga maka gaisa kafin na ce, "Kairi ba kya nema na ko?" Kamar tana jira sai ta fashe da kuka. Hankali na ya tashi na ce, "Subhanallahi, menene? Ko wani abin ya miki?" Kamar na zuga ta sai ta gara ƙarfin kuka. Na lamshe ido ina jin nima na shiga damuwar tun kafin na ji damuwarta. Na harari Nabila da ta kafe ni da ido, sai ta kau da kai tana sana'arta ta share hawaye. Na ce, "Ki yi haƙuri Kairi, komai zafi maganin sha Allah. Allah yana sane da halin da muke ciki. Insha Allah komai zai zama tarihi. Ba kuka ake ba, addu'a ake." Ta tsagaita da kukan ta ce, "Saifullahi, Hamza ya sake ni." Wallahi sai na ji kamar ban ji daidai ba, ko kuma mafarki nake. Na katse ta da faɗin, "Me kika ce? Hamza ya yi me?" "Ya sake ni," ta maimaita. Wani sanyi ya shiga ketowa daga cikin zuciyata, na ji farin cikin da ba zan iya fasalta shi ba. Na sauke ajiyar zuciya. Kafin na kai ga magana ta ci gaba da cewa, "Ba rabuwar mu nake wa kuka ba, don dama na san dole zai rabu da ni, saboda tun da ya tashi ƙara auren nan yake min wulaƙanci, a gida an kasa yi min adalci. Sun hau kan ƙaryar da ya yi sun zauna, sun ce laifi na ne, ni ce na dame shi da haukan kishi saboda zai yi aure. Tun shekaran jiya da abin ya faru ko na gaida baba baya amsa, kowa ya ki fahimta ta, ina cikin kunci." Na ce, "Ki yi haƙuri, ki daina damuwa, Kairan insha Allah komai ya zo ƙarshe. Dama ba kowane iyaye ba ne suke yi wa 'ya'yansu adalci a komai. Kin ga dai rashin adalcin ne yasa aka raba mu. To ki gode wa Allah, yanzu ki bari mini asarar hawayenki don suna da matuƙar tsada a wurina, ba ni da lafiya. Muna kan wani kes ne, komai yayi sauƙi zan kira ki daga baya." Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Na katse kira ina murmushi, sai na mance gumurzun da yake gabana, tun da gashi zan samu burina, ai komai mai sauƙi ne, matuƙar za a bar ni da rai. Kamar daga sama na ji muryar Nabila tana cewa, "Yaya, me yasa baka yi min adalci? Me yasa baka da uzuri, baka da mantuwa? Hujjarka ta cewa baka same ni a yadda ya kamata ba, mai rauni ce. Dama can baka sona ne. Don da a ce wannan Kairin ka aura ka same ta a yadda ka same ni da tuni ka manta kun zauna lafiya." Na tsaki na kwanta don ba ni da lokacinta. Farin cikin mutuwar auren Kairi kawai nake. Na fara hango rayuwar mataccen burina nan ba da jimawa ba. Idan na samu Kaira na warke, komai daidai, babu wata mace kuma da za ta sake jana. Na aikata zina ko da bokayen duniya za ta bi. Kai Nabila, muddin Kairi ta nuna alamar ba ta son kishiya, wallahi sakin ta zan yi. Salin alin. Dan Kairi ta sha wuyar rayuwa da mahaukaci. Yanzu farin ciki take buƙata. Don haka wajibi na zage damtse na faranta mata da iya ƙarfi na. Kuma a wannan karan duk wanda ya so kawo mini cikas akan auren Kairi ban ƙi shari'a da shi ba. Da wannan farin cikin na koma bacci, sai azahar Ummi ta tashe ni ne sallah. Ya Ibrahim ya shigo ya nemi mini sannu da alama ran shi a ɓace yake. Na sha jinin jikina na sunkuya da kaina yana amsa ya ce, "Kai, da gaske ka yi wa 'yan mutane fyaɗe?" Kunyar duniya ta rufe Nabila kuma sai ta fara hawaye ta tashi ta fice. Na ce, "Eh, amma ni ban yi mata fyaɗe ba, da yardar ta ne." Ummi ta wanke ni da mari kafin ta fara faɗa sai kuka ya ƙwace mata. Ita ma ta bar ɗakin, shi ma ya mini mai isarsa wanda san bai dame ni ba. Don mutuwar auren Kairu ta gama wanke zuciyata.
Duka ina sauraron faɗan shi sai da ya zo gaɓar ƙarshe sannan na kalle shi inda yake cewa yanzu dai sun shigar da ƙara kotu kuma har an kawo maka sammaci, sannan sun ɗauki lauya, jibi za ku fara shari'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na furta a hankali. Ya ce mun yi magana da Kamal, ya ce yana da shari'a jibin, amma zai haɗa mu da wani lauya a cikin kotun da suka kai ƙara. Insha Allah za a yi nasara. Amma ka sani wannan shine na ƙarshe. Daga nan duk abin da ka sake kwasuwa ko kashe ka za ba zan shiga ba. Da sauri na ce, yaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya fice na fara fargaba duk da na san zai wuya Abba ya bari ya kulle ni. Sai na ji daɗin zaɓin da Abba ya yi mana. Tun ba mu gama sanin ciwon kanmu ba, babban yayanmu Ibrahim ya ce shi soja ne kuma ya biyayya, gashi yau yana matsayin kaftin kuma matsayin nashi ne ya ƙwace ni daga hannun sojoji. Mai bi masa Kamal ya ce shi kuma lauya ne, shi ma ya biyayya, a yanzu yana matsayin ƙwararren lauya, gashi zai cece ni a wata shari'a. Ni ne kawai na watsar da burin mahaifinmu, ban yi biyayya ba, gashi yanzu ina da matsayin tantiri a idon mutane da yawa. A rana aka sallame ni daga asibitin, na ci gaba da shan magani, jikina ya kyau kafin ranar da muka shiga kotu. Ni ko kallon shari'a ban taɓa zuwa ba, to ga wannan gaba ɗaya ma a kaina za a yi ta. Gabana yana ta faɗuwa yana fargabar abin da zai je ya zo. Kar a tura na gidan maza kafin na fito kai da ta aure ta bar ni. Shari'a aka ce saɓanin hankali, lauyan da ya tsaya mini ƙwararre ne sosai, ya san aikinsa, ya haƙiƙance akan bani da laifi saboda Fa'iza har gida ta je ta same ni, ba gidansu na je ba, don haka ba fyaɗe ne mata ba, da amincewarta ne. Sannan ɗan uwanta ya kama ni har cikin gidana ba bisa ƙa'ida ba, kuma sun azabtar da ni, sun yi mini dukan kawuka wanda har sai da na kwanta jinya asibiti. Lauyansu kuma ya ce fyaɗe ne saboda Fa'iza ta faɗa musu bata amince ba, duk da ta ce da ƙafarta ta je gidan. A ƙarshe dai alƙali ya gamsu da hujjojin lauyana, muka yi nasara, aka ajiye zancen a matsayin mun aikata zina ne, ban yi wa Fa'iza fyaɗe ba, har ma aka ci tarar saurayin nata bisa kama ni da ya yi azabtar da ni ba bisa ƙa'ida ba. Shari'a ta watse, ni wa kaina faɗan na daina neman mata, amma sai gangar jikina ta ƙaryata ni bisa wata babbar ƙaddarar na ci gaba da neman mata. Tun sati 2 da faruwar lamarin, sai dai fa na daina bin yara ƙanana. A yanzu idan na san ke budurwa ce ko kallo baki ishe ni ba. Manyan karuwan nake bi, waɗanda na san ba ma za su yarda su samu ciki ba, kuma ko sun samu ba za su tantance cikin waye ba. Nabila ta dage da kyautata mini, yarinyar san ba ta da zuciya, duk da ina kyararta amma kamar ba ta damuwa. Ganin ko me zan yi mata ba ta ma damuwa, sai na ɗan sassauta mata har ma nake haɗa shimfiɗa da ita lokaci zuwa lokaci. Cika iddar Kairi tamkar cikon burina ne na duniya na ji, farin ciki kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha. Nan muka haɗe sabon babin soyayya ta waya, wannan karon sai na ga kamar ba ita ce ba, yadda ta zage take maida mini martanin soyayya, muka samu shakuwa da fahimtar juna sosai, sai na ji kamar ban taɓa sanin ta ba. Sai yanzu duk wanda ya kalle ni zai gane yana cikin nishaɗi da natsuwa, sai dai tana fargaba na fara zuwa gidansu. Lokacin sai na ja baya sosai na rage neman mata. Murya Kairi kawai tana isa ta ɗeban kewa, Nabila kuma tana laulayin cikinta na wata 2. Sai da ta wata 2 da gama iddar na taso ta gaba da zancen ni fa dole zan fara zuwa tun da wuri nake so a yi duk wacce za yi, duk yadda ta so zamewa sai na taro ta. Har dai ta saka mini rana na je da kaina ne nemi gaisa da babanta dan na fi so a san wannan karon ne ɗamara. Bayan na gaida shi na ce baba Saifullahi ne. Ya ce ai na gane ka. Dama da baka nemi ganina ba dole ne zan neme ka. Sai na fara fargaba amma na dake ban nuna ba. Ya ce na koma wurin Ni'ima da kai bayan ka fasa auren Umar Kairi kuma kai sanadin taɓarɓarewar karatunta bayan mahaifinta ya raba ku tun kafin abin ya nisa. Gabana ya dinga faɗuwa, na haɗi wani yawo na ce baba don Allah ku yi haƙuri, wannan ya wuce insha Allah. Kuma ko a lokacin Ni'imar ce ta nuna mini ba ta son rabuwar mu. Sannan wallahi ba da niyyar yaudara na je wurinta ba. Na je ne a ƙoƙarina na ganin na maye gurbin Ummul Kairi da ita, sai kuma aka samu rashin fahimta. Baba ya ce to yanzu me ya dawo da kai? Auren Kairi. Wallahi wannan karan ba za a samu wata matsala ba. Na yi muku alƙawarin ko yau kuke buƙata zan turo a zancen auren. Baba ya ce a'a, mu ba gaggawa muke ba, sannan ba mu ce ba za mu baka ba matuƙar tana son ka, amma daga yau ka dakata da zuwa wurinta har sai na neme ka. Tsoro sai ya kama ni, zuciyata ta soma karaya. A sanye na ce amma baba don Allah akwai wani laifin da na yi? Ya girgiza kai alamar babu sannan ya ce akwai binciken da zan yi ne, idan na kammala ni da kaina zan neme ka, ina laifin mai son naka? A sanye na ce to baba na gode. Na tashi na tafi ina nadamar zuwa wurin shi ganin kai da na yau muka zauna gani gata muka fara fira, ba ƙaramin shauƙi da zumuɗin aurenta na ji ba. Na koma gida cike da fargabar kalar binciken da zai yi. Sati 2 bana zuwa, sai dai kullum muna jona a waya. A cikin sati na ukun ta ce baban yana kira na. Na tafi zuciyata cike da fargaba. Bayan mun gaisa ya kira sunana a tsanake, na'am baba, na amsa, kaina a ƙasa. Zuciyata tana bugu, fata na kawai na ji ya ce komai daidai, gobe na turo magabata na.
Ya ce, na tarar da wani ɓoyayyen hali mara kyau a tare da kai, da gaske kana neman mata? Haba, ai sai na ji kamar da na tsaya wurin ko na tashi sama. Zuciyata kamar za ta faɗo saboda fargaba. Na shiga taraddadin na amsa ko na musa. Kar na amsa ya haramta mini auren Kairi, kar kuma na musa ya ce na ƙaryata shi. Sai na shiru, zufa tana karyo min, wata nadama ta rufe ni lokaci ɗaya. Nan take kuma ya sanar min kalan labarin da ya ci karo da shi na faɗan da na yau Fa'iza a cikin gidana. Har ma aka ƙara da cewar da muka je kotu mun siya alƙali an wanke ni nan take, kuma dama can ana zargi na da neman mata. Tuni idanuwa na suka karuwa da ruwan murya na ce, baba, kai uba ne a gare ni, saboda haka ba zan iya maka ƙarya ba. Idan ne hakan kamar na raina ka ne, haka ne na aikata, amma babu zancen canza magana aka yi a kotu, hakan yake wallahi ban yi mata fyaɗe ba. Na tsagaita don na ji yadda ya ɗauki zancen, zuciyata cike da fargabar rasa burina. Har tsawon lokaci bai ce komai ba, hakan yasa na ce, baba, wallahi ni wannan shine kaddarata, amma na daina tun lokacin da abin ya faru, kuma wallahi da ba haka nake ba. Rashin Ummul Khairi shi ya canza rayuwata. Na san na yi kuskure, amma na tuba, don Allah kar wannan ya shafi aurenmu da Kairi. Muna son junanmu. Baba ya ce, asha, baka kyauta wa kanka ba. Kenan ka nuna Allah baka karɓi hukuncin shi ba. Kai ba za ka ɗauki ƙaddara ba, sai ka zaɓi saba masa tunda baka samu son zuciyarka ba ko? Na girgiza kai alamar ba haka ba ne, hawaye tuni sun wanke mini fuska. Ya ce zan yi magana da ita, idan har ta amince ta ji ta gani za ta aure ka hakan, Allah ya sanya alkhairi. Na ji sanyi har raina na ce, to baba na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da lafiya. Daga haka muka yi sallama na tafi. To tun a daren na fara yi wa Kairi shimfiɗa kafin baba ya tunkare ta da zancen. Bayan mun taɓa fira na ce, Kairi, wani kalar miji kika fi tsana? Kike jin ba za ki iya zama da shi ba? Mara tarbiyya, mara addini, wanda baya sona, ɗan shaye-shaye da kuma maneman mata. Ta faɗa kai sai da ta ambaci maneman mata sai da na ji zuciyata ta motsa, na sauke ajiyar zuciya na ce, yanzu idan kika same ni da ɗaya daga cikin wannan halayen da kika jero, ya zaki fasa auren ko kuma ƙoƙarin ganin na shiryu? Sai ta dariya ta ce, ai na san ma ba za ka yi ko ɗaya daga ciki ba. Na sauke ajiyar zuciya. Ta ce, ko akwai? Na sauke numfashi na ce, Kairi, a yanzu na san kina sona, amma duk da hakan bani da tabbacin zaki aure ni. Idan na kalli yanayin rayuwata, na kalli take rayuwar da kuma kyakkyawar zuciyarki, sai na ga kamar ba mu dace ba. Ta ce, Saifullahi, a iya sani na dai duk halayenka masu kyau ne, sai dai ko daga baya ka canza. Na ce haka ne Kairi, kin san ita kaddara takan iya canza komai. Sannan tun baya yana ciki Allah ya gama tsara masa komai na kaddarar shi. Ita ce ta canza mini rayuwa, amma idan kin so zaki iya gyara ni, saboda so yana canza komai. Ta shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, akwai wani halinka da ka ɓoye mini? Na ce ba ɓoye miki ne ba, dan ba zai ɓoye ba, sai yanzu dai ya kamata a ce kin sani. Ta ce to ina jin ka. Cikin sakanni na iya gwagwarmayar danne kuncin da ya mamaye zuciyata, na sauke numfashi mai zafi na ce, Kairi, ina roƙon alfarma a gare ki. Ina so ki fara mini alƙawarin kasancewa da ni har ƙarshen rayuwarki. Don Allah kar abin da zan faɗa miki ya sa ki bar ni, saboda na san dole zai zabtare rabin ƙaunata a zuciyarki. Ina jin ka. Ta faɗa muryarta da sanyi. Na ce Kairi, a baya na faɗa miki jikina yana bani, ke ce kaɗai macen da zuciyata za ta so. Tunda na rabu da ke, ban sake haɗuwa da wacce na ji zan iya maye gurbin ki da ita ba. Hakan yasa har matar da aka aura mini bana kallonta da daraja. Don Allah ka faɗa min matsalar ka kai tsaye. Ta katse ni. Na ce Kairi, Allah ya jarabce ni da neman mata ta sanadin rashin ki cikin rayuwata. Neman mata? Ta katse ni da tambayar. Na jinjina kai kamar tana gani na ce i, amma ki yarda wannan yana cikin ƙaddarata, kuma yanzu na daina. Amma na san ko ban sanar miki ba za ki iya jin labari. Kan gaskiya nake miki, kuma yanzu na san ke ma kina tare da ni. Shi yasa nake kyautata zaton za ki mini uzuri, ki rungume ni a duk halin da na shiga. Saboda har zuciyata idan ke ce kika shiga wata rayuwa, matuƙar ba ke kika guje ni ba, ba zan juya miki baya ba. Kairi, na kira sunanta jin ta yi shiru kamar ba ta tare da ni. Zan yi tunani akan yiwuwar aurenmu. Abin da ta ce kenan ta katse kiran. Na sake kiranta, amma sai na ji wayar a kashe. Na kwanta cike da fargaba, hawaye suka fara kwaranya ta gefen idona. Allah ya sani a wannan karon idan na rasa Kairi za a samu babbar matsala. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanta muku wannan littafi da muke, wato littafin Mataccen Buri na marubuciya Sadiya Abdulrazak, tare da ni na Bilansi Love and S jagorar ku da nake karanta muku littattafai a manhajar YouTube. Marubuciya mawaƙiya kuma yar jaridar ku Gana nake mai muku tuni akan cewa ku danna mana subscribing, liking tare da alamar ƙararrawar sanarwa in kun taɓa don zuwan shirye-shiryen mu gare ku da gaggawa idan mu ɗora a cikin wannan zazzafar tasha ta Mai Nasara TV. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam.